Mafi akasarin samarin wannan zamanin ba sa soyayya ta gaskiya.
Sonsa ya shiga cikin raina da ba zan iya ƙetare wa umarninsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Husna, ya kamata in fito miki mutum sak, in gaya miki abin da kika kasa ganewa. Na faɗa, na kuma na faɗa, na ajiye ki, na gaya miki, na zub da hawaye. Ya fi sau a ƙirga kin kasa gane inda na dosa. Wannan yaron ba son ki yake yi ba, wallahi yaudarar ki yake yi, kin kasa gane yana yaudarar ki. Ni da shi na kira shi mun zauna ba ɗaya ba ba biyu ba, na masa magana a kanki. Ya ce shi ba auren ki zai yi ba. Tun da ya faɗi haka ki haƙura, ki kawo wani mijin ki aura, a wuce wajen ya fi sauƙi. Na tura ki gurin ƙawata saboda irin wannan matsalolin da kika fara kawo min shi ya faru da ita har aka je aka ɗauko da na sani a rayuwarta, muka zo muka shiga tashin hankali. Shi ke so ki ɗauko min ki sani a damuwa? Na faɗa na kuma ya kike so in yi da raina? Dan Allah, dan Annabi Husna, na roƙe ki. Ki bi abin da nake gaya miki, wallahi za ki gama da duniya lafiya. Uwa fa aka ce, kin san girmanta. Ki fita harkan yaron nan, ki nemi wani mijinki aura, ni ma in samu natsuwa. So kike sai kin sa min hawan jini sannan hankalinki zai kwanta.
Ai ko Umma sai dai in yi da na sani don gaskiya ni ina son sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ki da na sani. Watan gara ki faranta masa rai ni ki bakanta min shine burinki da farin cikinki. Wasu na so kike ki kashe ni? Allah ka gani na faɗa, na kuma na faɗa, Allah ka kawo min ɗauki. In wani abu yaron na ya miki Ubangiji Allah, Allah ka mun maganin wannan yaro.
Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya Kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka. Shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin za ka kashe yata?
A malam, dama babban dalilin da ya sa shi ne na ga kullum kana cikin baƙin ciki, kana cikin damuwa. Na ga cewar wannan yarinyar za ta kai ka ga halaka. Ni kuma sai na ga cewar amfanin da kake mana a cikin al'umma ya fi amfanin da take mana. Shi yasa na ga kawai gwara in kashe ta.
Ka kuskure. Dalili na farko, tunda Ubangiji na ya halicce ni ya rubuta min dukkanin irin ƙaddarar da za ta same ni, ni da kaina ko wata halitta babu wanda yake da ikon ya ɗauke baƙi ɗaya da Allah Ubangiji ya rubuta akan cewa zai same ni. Na amince da wannan. Na ɗauke musiba da tashin hankali da jarraba irin wacce ‘yata take mu. Ba don komai ba, saboda Ubangiji yana iya jarrabar bawansa da dukkanin irin nau'in abin da ya ga dama ya jarrabe shi da shi. Wani idan an tashi jarrabarsa da matarsa da yake aure za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da uwar da ta haife shi za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da abokinsa ko maƙocinsa za a jarrabe shi. To ni irin tawa jarraba kenan. Shi yasa na haƙura. Na kuma tabbata har ga Allah tun da na jure wa masifar Ubangiji ba zan rasa lada ba. Hasali ma dai idan Allah ya tabbatar da ni akan haka, aljanna ce makomata. Sannan kuskuren ka na biyu, idan ka kashe ‘yata saboda waccan manufar ta cewa amfani na a wajen mutane ya fi amfaninta, to haƙƙin kisa ba abin da ka karanta wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya tamkar ya kashe ran duniya ne gabaki ɗaya. Wannan zunubin ina za ka kai shi? Ina roƙonka da ka yi ƙoƙari ka janye wannan manufa taka.
Idan ka zuba sarauta Allah ido, za ka ga yadda Allah zai yi mu.
Malam, a yi haƙuri.
A komai wallahi. A komai. Bari in koma.
Ya na gan ku a tsaye da kai da malam kun yi jingun-jingun?
Ina lokacin da na gaya maka cewar akwai shirye-shiryen da nake akan matsiyaciyar yarinyar nan.
Yar gidan malam kenan.
Ƙwarai kuwa. To a lokacin ina shirin kashe matsiyaciyar yarinyar nan ne a gidan malam.
Gidan malam?
Ƙwarai kuwa. To na yi yunƙurin aikata hakan, amma ban samu nasara ba.
Na sha gaya maka, malam fa na daban ne a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Kai, ni ina ji a cikin raina malam waliyin Allah ne. Don haka duk sanda ka nufi malam da alkhairi, to Allah sai ya sanar da shi. Haka kuma in ka nufe shi da sharri, haka abin zai kasance. Don haka ya kamata ka gane haka, Habibu. Don haka idan ka nufe shi da alkhairi, wallahi ka ji na rantse a sanar da shi. Haka kazalika idan ka nufi malam da sharri, abin da zai faru kenan.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can kasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba.
Lafiya kake tsaye baka je ka kwanta ba malam cikin tsohon daren nan? Kuma na ga ba sallar ma kake ba.
Ba kamata yake tambaye ni lafiya nake ko ba lafiya nake ba. Domin ni ne na san ina jin lafiya a jikina ko nake jin rashin lafiya a cikin jikina.
Haka ne.
Bacci ya ƙaura ya bar idona a cikin wannan gidan. Tun zamanin da kika haifi yarinyar nan. Inda zan kwanta in ga rana sir, haka zan tashi daga inda na kwanta in ga dare sir. Ban yi bacci ba saboda tashin hankali, saboda mafarke-mafarken mugwaye da nake yi. Wajibinki ne ki amsa min tambayar nan da zan yi miki yanzu, kuma ki tabbatar duk abin da za ki gaya min gaskiya za ki gaya min. A cikin zuciyata ina jin wani motsi, ina jin wani raɗaɗi kan cewa auren nan namu da muka yi ni da ke babu ko shakka akwai datti a cikinsa.
Haba malam, wataƙila dai shaiɗan ne yake maka wasu wasi a cikin zuciyarka.
Da Allah dakata kin ji. Allah ki saurare ni. Ban fi ƙarfin shaiɗan ba. Ban ce na fi ƙarfin zuciyata ba. Amma jinina ya zama na azkaru. Ambatan Allah da ambatan manzon Allah. Karatun Qur'ani a bakina rahu ko ta wani lokaci a cikin ambatan Allah nake. Don haka shedan ya shiga min kaka gida a cikin zuciyata babu shi. Saboda haka ki gaya min dattin da kika shigo min da shi cikin gidana. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce wannan ya ko wannan ɗa jininka ne ko jininka ce, kai ka haife ta, ta dinga shiryar da irin waɗannan abubuwan a kanka. Wannan ba za ta yi ba, ba jini ba ne wannan. Akwai magana wallahi. Wajibi kuma yanzu sai kin fito fili kin gaya mu.
To na ji malam, yanzu ka yi haƙuri ka je ka kwanta, da safe sai mu tattauna.
Abu ɗaya da zai sa in je in kwanta.
Saboda na imanin yanzu maƙota suna jin abin da muke yi ni da ke. Amma ina je na kwanta ma baccin bai wasi.
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dukkan alamu malam ya fahimci abin da ake ciki. Kuma dole ne in tsaya hakika in masa bayani na tsakani da Allah. Ta.
To ka laluba cikin
Eh, ni ne nake yin magana. Ni ne nake magana. Yanzu Habiba, abin da kika yi daidai kenan? Yanzu Habiba, abin da kika yi daidai kenan? Yaushe daga cewa kawai ki je ki gaishe da ƴan uwana, ki gaishe da ƴan uwanki dan ki sadar da zumunci da yake tsakaninmu da su, amma sai ki je kawai ki share gindi ki zauna. To duk abin da kike yi, ko me kike yi, na gaya miki ba zan saurari komai a wajen ki ba. Kawai abin da nace, duk abin da kike yi ki bari ki taho, domin akwai gobara tana nan tana huro a cikin gidan nan, kuma babu mai maganin kashi ta in baki ba.